الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa
Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin Suratu Saba'i. Muna akan aya ta 20 daidai. A karatun da ya gabata mun yi karatu ne a cikin kissan mutanen Saba'u da irin ni'imar da Allah ya kasance ya ƙaddarci suke ciki, da kuma yadda Allah ya gusar da ni'imar gare su saboda bijirewa ga umarnin Allah maɗaukakin sarki. Wannan ya nuna cewa duk abin da Allah ya wa mutane ni'ima da shi, to kuma yakan iya canza shi ya yi musu akuba da shi. Allah ya kare mu. Don haka karatunmu zai tashi a yau aya ta 20 a cikin wannan sura. Allah yana cewa walaƙas saddaqa alai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Allah ya ce walaƙada, kuma haƙiƙa, saddaqa alaihim iblisu zannuhu, haƙiƙa shaiɗan ya gasganta musu zatonai, su ne ai kafirai, na shaiɗan ya yi zaton bisa ga haƙiƙani zai iya ɓatar da su ga zatonai. Kama kafirai daga cikinsu akwai mutanen Saba, mutanen Saba'u da wasu waɗanda ba su ba. Idan shaiɗan shirya musu hanyoyin ɓata, to ga nashi zato yana ganin lalle zai iya ɓatar da su, alhali zato na ba gaskiya ba ne, amma shi ga nashi zato, ga gasgantawa shi, yana ganin zai iya ɓatar da su da waɗannan hanyoyin da ya shirya musu na saɓo da hanyoyin da ya shirya musu na kafirci. To don haka su mutanen Saba da mutanen da wasunsu, ma'ana da ire-irensu, to da shaiɗan ya shirya musu hanyoyin ɓata, kawai sai sun ka bi waɗannan hanyoyin na ɓata, sai suka bi shi. Saboda haka sai suka sa shaiɗan ya ƙara gasganta zato ne da ya yi a kansu. Allah ya ce fattaba uhu, sai suka bi shi, ai fasaddaka, sai gasganta wannan zaton wanda ya a gare su, ai fasaddaka zannuhu, sai gasganta zato ne, shine ai waton wannan zaton da ya na ɓatar da su na hanyar shirya musu hanyoyin ɓata, to sai ya gasganta wannan zaton nashi don ya ci nasara a kansu. Allah ya kare mu. Allah ya ce illa fariqan minal muminina, sai fa face waɗanda shaiɗan ba zai iya ɓatar da su ba, illa fariqan, sai wata ƙungiya ko wata jama'a, minal muminina, daga cikin muminai. Su kan ba za su bi shaiɗan ba, ba za su bi shi ba a lokacin da shirya hanyoyi na ɓatarwa ko shirya hanyoyi na kafirci. Kenan ashe wannan yana nuna wannan ayat tana karantar da ba abin da ka kare mutum daga ɓata face imani. Imani shi ke kare mutum ga bin hanyoyin ɓata, shi ke kare mutum ga bin hanyoyin shaiɗan. Allah ya ƙara muna imani. Allah ya ce wa ma kana lahu alai
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو فيها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
Allah ya ce wa ma kana lahu alaihim min sultan, shi shaiɗan bai da wani ƙarhi, babu wani ƙarhi gare shi alaihim akan cilasta mutane Ga bin hanyoyin shi na ɓata waɗanda ya shirya. Bai da wani ƙarhi wanda zai tilasta ma mutane cewa sai sun ɓace, sai dai iyaka aikin shi ya shirya hanyoyin ɓata ya ƙawace su ga ɗan adam, amma bai da ƙarhin tilasta ɗan adam. Allah ya ba shi dama na ya shirya ma ɗan adam waton hanyoyi na ɓata da hanyoyi na kafirci, amma Allah bai ba shi ƙarhin tilasta ɗan adam cewa dole sai ya bi wannan ɓatar ba, ko dole sai ya bi wannan kahircin, ko dole sai ya bi wannan son rai. Bai da wannan ƙarhin, Allah bai ba shi ba. Don haka sai Allah ya ba shi ma ɗan adam zaɓi na ga hanyar shirya, ga hanyar ɓata. Wanda Allah ya wa mawafaka sai ya bi hanyar shirya, wanda kuma ya ɓata sai ya bi hanyar ɓata. Allah ya kare mu. Allah ya yi wannan hukuncin ne da wannan tsarin na hana ma shaiɗan ƙarhin ya tilasta ma mutum bin mugun aiki, iyaka ta ya ƙawace ya shirya. Allah ya ce ba mu yi wannan aikin ba illa lina alama, face don mu bayyana suwa man yu'min bil akhirah, mu bayyanar da wanda zai yi imani da lahira, ranar ƙarshe, ranar da za a yi hisabi, a ba wanda ya aikin alkhairi sakamako na alkhairi, a ba wanda ya aikin sheri sakamakon aikin sheri. To sai don mu bayyana wanda zai ɗo hanyoyin ga guda biyu, da hanyar alkhairi da hanyar sheri, domin na ranar ƙarshe ita ce ranar alkiyama. Allah ce face mu bayyanar da wanda ya imani da ranar hisabi, shine ranar lahira, mimman huwa min ha fi shakkin, da kuma wanda yake yana akan shakku game da wannan ranar, ma'ana bai yadda da ita ba, bisa ga shakka yake akan ta. Shine Allah ya ce bi ma'ana fanujazi kulla minhuma, domin mu saka ma kowanin su da aiki ne. Wanda ya yi imani, imani na yaƙini da wannan yinin na ranar ƙarshe, ranar hisabi, to shi zai yi aiki na ƙwarai, zai gasganta wannan yini, zai yi aiki domin wannan yinin. Ranar alkiyama zai samu sakamako wato mai girma, shine shiga aljanna, sakamako mai kyau. Wanda kuma a cikin shakku game da wannan yinin, to shi kan ba zai yi aikin ƙwarai ba, zai bi son rai ne, zai bi ƙawacewa shaidan. To sai Allah ya mai hukunci shi kuma da shiga wuta. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa rabbuka, kuma ina rantsuwa da ubangijinka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wa rabbuka, kuma haƙiƙa ubangijinka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ala kulli shay'in hafiz, mai kiyayewa ne bisa ga dukkan komi, yana na halarce yake. Duk abin da an kai Allah halarce ki ya gani. Ai raqibun, Allah halarce ki mai kiyayewa ne, mai tsarewa ne bisa ga duk aikin da an kai, ƙarami ko babba. Wa qadiru ala man'il iblis, kuma yana da cikakken iko na hana shaidan ya silasta ma ɗan adam wani aiki dole, sai dai iya kashi kawacewa. Ubangijinka mai iko ne bisa ga wannan. To bayan Allah maɗaukakin sarki ya ba da wannan bayani irin matsayin shaidan, alaƙa shida ɗan adam, cewa shi shiryawa yake yi, ƙawacewa yake yi, kuma zai zatun cewa lallai ɗan adam zai bi, alhali zaton ba gaskiya ba ne, don bai iya cilasta ɗan adam. Mai imani ba zai bi tsare-tsaren shaidan ba, don imani zai hana bin tsare-tsaren shaidan. To sai Allah a wannan ayat ya mai da bayani ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadda yake na yadda ya kira al'ummarsa zuwa ga tauhidi tsintsa na kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ce:
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Na'am. Allah ya ce qul du'u, ka ce musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce makafirai ud'u, ku kirai Alladhina za'antum min dunillahi, ku kire waɗannan da kuke riya cewa alloli ne, min dunillahi, koma da bayan Allah, ku kire su. Duk abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, to ku kire su. In kun kire su, za su karɓa muku? In kun neme su taimako, za su taimake ku? In kun neme su wani alkhairi, arziki, za su arzita ku? In kun nemi su tunkuɗe muku cuta, za su tunkuɗe muku? Ba su yi muku komi. Don haka ba su amfaninku, ba su cuta, ba su iya cuta muku. To akan mi kuke bauta musu? Ku kire su ku gani, za su taimaka muku? Allah ya ce la yamlikuna mithqala dharratin, ba su mallakat wani taimako ko wani arziki ko wani alkhairi ko wani sheri gwargwadon nauyin ƙwarar komayya, mana ƙwarar bubbura ko abin da bai kai gare ta ba, a zarra, fis samawati, a cikin sammai, wala fil ard, ballantana a cikin ƙasa. Ma'ana ba su mallaki ko da ƙwarar bubburo ba ko ƙwarar azara, ba su mallake ta sun ka halicce ta ba a cikin sammai, ba su halitta ba a cikin ƙasa. Ba su da wani abu da za huce suna halitta a cikin sammai ko a cikin ƙasa, ba su da shi. Wa ma lahum fiha min shirkin, kuma ba su da wani taimako.
Fihi ma.
Fa ma lahum, kuma ba su da fihi ma, a cikin sama ɗin nan da ƙasa, min shirkin, ba su da wani tarayya wanda sun kai da Allah ga wani halitta daga cikin halittun da ke cikin sammai ko halittun da ke cikin ƙasa. Babu wata halitta wadda sun ka haɗa ƙarhi da Allah sun ka halitta, komi ƙarancinta, ba su taimaka ma Allah wajen halittar wannan halittar ba, ko da ƙwarar azara ko abin da bai kai ƙwarar azarra ba. To ba su da shirka da Allah wajen halittar wannan abin wanda ke cikin sammai ko wanda ke cikin ƙasa, ba su da shi. Allah ce wa malahu sannan minhum, sannan kuma ba su da wani wato mataimaki, wani Allah min zahirin wanda ya taimaka ma Allah. Ma'ana ba su da wani abin bauta, wani Allah tare da Allah wanda ya taimaka ma Allah maɗaukakin sarki a cikin sama da ƙasa. Mi a gaba?
ولا تنفع الشفاعة إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟
Na'am.
قالوا الحق وهو العلي الكبير.
To tun da ba su da tarayya da Allah a cikin halittar sammai da ƙasa da abin da a cikin sama da ƙasa, to ashe su ba su cincinta a bauta musu ba. Don haka Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu. Sannan wasu na cewa ai gumukan ga, ai mun san ba suna halicci sama da ƙasa ba, amma muna riƙa su domin su samu cetonmu, don su san wani tsane na neman ceto zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce to ku saurara, wala tanfa'u shafa'atu, ceto bai amfani inda hu a wurin Allah. Ba wani mutum wanda zai tsaya ya yi ceto a wurin Allah. Wannan raddi ne ga faɗin maganarsu, inna alihatihin tashfa'u indahu, cewa allolinsu suna ceto, suna bauta musu ne don su samu cetonsu. Allah ya ce a'a, wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto bai amfani a wurin Allah. Ba wani taliki, wani abin halitta, mutum ne ko aljani, ballantana gunki da ake sassaƙawa, wanda zai iya ceton wani a wurin Allah, illa liman azina, sai wanda Allah ya wa izini. Illa liman azina lahu, ko sai wanda Allah ya wa izini, ai fiha, a cikin ceton nan, ai illa li shafi'i uzina lahu fi shafa'ati, sai dai wani mai ceto wanda Allah ya mai izini fi shafa'ati, a cikin ceto, sai wanda Allah ya ce wani ka ceci wani, sai wanda Allah ya yarda a cece shi, sai wanda Allah ya yarda ya ceto, kuma da wanda Allah ya yarda a ceta. Mai ceton ma sai Allah ya ce wani cece i ceto, sannan kuma sai ya bashi umarni ceci wani. Don haka Raddi ne ga maganar su, ba mu bauta musu face don su karɓi cetonmu daga Allah. Allah ce a'a, wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto bai amfani a wurin Allah illa liman adina lahu, sai wanda Allah ya wa izini na ya ceci wanda Allah ya yarda ya ceta. Shine malam ya fassara a nan, ya ce illa li shafi'i, sai wanda yake mai ceto, uzina lahu, wanda Allah ya wa izini fi shafa'ati akan ya ceci wani. Saboda haka fal shafi'u, mai ceto, wal mashfu, da wanda za a ceto, lahu, duk ga Allah suke, duk tare da izinin Allah ne, sai Allah ya ba da izini. Kama waccan aya da Allah yake cewa wala yashfa'u indahu illa bi izni.
ولا يشفع عنده إلا بإذنه.
Allah ce ba wani mai ceto a wurin Allah illa bi izini, sai tare da izinin Allah. Sai Allah ya ce wani na yarda da kai ka yi ceto, kuma ga waɗanda za ka ceta. Kuma Allah bai cewa a ceci kowa sai mai imani. Ba a ceton mushriki. Allah bai ba da izini a cece wanda bai da imani, sai wanda ya imani ya yi aiki na ƙwarai. Shi ma wanda Allah zai ce ceta, shi ma sai mai imani da aiki na ƙwarai Allah zai ba izini. Kuma waɗannan da zai ce a ceta masu imani da shi ne da ayyuka na ƙwarai tsakaninsu. Don haka matsalar ceto tun farkon al'amarin duniyar ga bata ta dabaibaici wasu saboda matsalar ceto.
نعم.
Sai suka wa ceto mummunan fahimta. Saboda haka za ka ga har gobe rayuwarmu ta yau wasu za su bauta ma wasu mutane daga cikin bayin Allah domin su cece su. In za ka karanta littafai irin na sufaye, za ka ga wasu ma za a ce wai suna da aljihwai wanda suka ta ceton mutane su kai su aljanna, su kai su aljanna. Allah bai sani ba kuma bai gani ba. Wai sai daga baya ce shehu mi faru? Sai ce ai muridai na yana ni fara tsallakawa kame a hisabi ni kai su cikin aljanna. To wani fa abinda zai shiga wata hanya ta wata hanyar sufanci ko hanyar wata ɗariƙa don a samu ceto, don an ce mai wane zai ceci mutum kaza ranar alkiyama zai yi ceto. To ceto ga Allah yake. Walillahi shafa'atu.
قل لله الشفاعة جميعا.
Allah ce kulka ce lillahi, ga Allah, shafa'atu, ceto ki jami'a gaba ɗaya. Ceto ga wa yake? Ga Allah gaba ɗaya. Saboda haka ga wurin Allah yake hitowa ya ce ka ceci wani, wani i ceto, kuma wani za ka ceta. Saboda haka ceto ya koma ga wa?
Allah.
Ya koma ga Allah. Shi Allah shi zai zaɓi mai yin ceton, kuma sai mai imani da shi, kuma shi zai zaɓi wanda za a ceta. Magana ta koma ga wa? Ta koma ga Allah gaba ɗaya. Don haka ƙarshen wagga ayat Allah ce kul, ka gaya musu, lillahi shafa'atu jami'a, ceto yana wurin Allah gaba ɗaya. Saboda haka ya ku al'umman musulmi, ku nemi ceto a wurin Allah. Wace hanya mutum zai samu ceto a wurin Allah? Ta hanyar yin imani da Allah, da aikata abin da Allah ya ce ya aikata, da barin abin da Allah ya ce ya bari. Kuma ta wace hanya? Ta hanyar bin hanyar manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To in ka bi wannan kan ka bi hanyar ceto, ka bi hanyar da za ka samu ceto na manzanni da annabawa, bin Allah, bin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya sanya ka cikin ceton masu ceto, manzanninsa su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sanya mu cikin cetonsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce mi a gaba ga ayat.
حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم.
Allah ya ce hatta idza fuzi'a, har lokacin da aka yaye tsoro, an qulubihin, daga zukatansu. Wannan ana magana game da magana Allah maɗaukakin sarki, cewa Allah yana magana, amma magana Allah ba irin maganar mu ce ta mutane ba. Kamar yadda ganin Allah ba irin ganin mu ba ne, jin Allah ba irin jin mu ba ne, ilimin Allah ba irin ilimin mu ba ne, bai daidai da na taliki.
To Allah yana magana, amma ba irin tamu talikai ba. Allah yana ji ba irin jin mu na talikai ba. Allah yana gani ba irin ganin mu. In Allah ya magana, akwai mala'iku kewaye da al'arshin shi. Idan ya yi magana, gaba ɗaya za su jicce da hika-hikansu, ba su jin magana Allah, saboda ƙarfin magana Allah da girman magana Allah. Mala'iku za su tsoro zai ruhe su idan Allah ya magana. Bayan sun farfaɗo shine na Allah yake magana. Hatta iza fuzi'a ko har lokacin da tsoro ya gushe ga zukatansu su mala'iku.
Qalu madha qala rabbukum.
Ƙalu, sai mala'iku su ce ma junansu, ai ƙala ba'aluhum da ba'al, sai sashen su tambayi sashe, su tambayi manyan mala'iku irin su mala'ika Jibrilu alaihi salam, ma za ƙala rabbukum? Sai su ce mi ubangijinku ya ce? Ba su jiya ba, mi ubangijinku ya ce? Bayan tsoro ya gushe ga zukatansu. Ƙalu, sai su manyan mala'iku irin su mala'ika Jibrilu sai su ce alhaƙa, ubangijinku ya faɗi gaskiya, ya yi izini da gaskiya, maganar da ya faɗi, ya faɗi kaza da kaza, ya faɗi gaskiya. Haka za su gaya musu. Wa huwal aliyu, su ce Allah maɗauhaki ne, ai ta'ala khaliqu, Allah shine mahalicci, wa huwa ala min kulli shay, ya ɗau haka bisa ga kowace irin halitta, bisa ga dukkan komi. A'ala min kulli shay wa ta'ala fi kulli shay'in, Allah ya ɗau haka bisa ga dukkan komi. Fala shay'a a'ala minhu, ba abin da ya Allah ɗaukaka. Wa huwa fawqa khalqihi, shi Allah yana bisa ga halittar shi, bi qaharihi, da rinjayen shi, alkabir, kuma Allah shine mahi girma, mai girma. Haka mala'iku za su gaya ma junansu. Mi a gaba?
قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟
Na'am.
قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Ƙul, Allah ya ce, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka tambayi Ƙuraishawa, ka tambayi su, suna bauta ma wasu alloli wanda ba Allah ba, suna bauta ma gumuka da sauran wasu halittu, masu bautan mala'iku da rana da sauran abin bauta. To ka tambayi su, man yarzuqukum minas sama'i, wa zai wake arzuta ku?
Samawati.
Wa zai wake arzuta ku minas samawati, daga sammai, ma'ana ya saukar muku algaisu, ruwan sama. Wake saukar da ruwan sama? Shine arziki a nan.
Na'am.
Daga sammai wake saukar da wannan arziki? Tambayi su. Wal'ad, ba sama kawai ba, da ƙasa, wake hitan muku arziki daga cikin ƙasa? Arziki shine tsiri da ganye da 'ya'yan itace da abincin da ake ci. Wake hitar da wannan tsiri daga cikin ƙasa?
Lillah.
Tambayi su, su baka ansa. Sai manzon Allah ya tambaya wannan tambaya da ya tara su, ya tambaya, ce to a haɗa ne wasu saukar da ruwan sama, ruwan gama sauka daga cikin sammai mu sha, su kwanta ga ƙasa, shin kan gane ko abubuwan ga abin bauta wane na Lata ce ko Uzza? Wal'ad, tsirin da ke hita bayan ƙasa, abinci da dabinai, wa ke hitar da su? Tambaya ce manzon Allah yi. Sai sun kai shi babu ansa. Sai Allah ya ce to in ma sun haɗi, za su ce Allah ne.
Na'am.
In ma ba su haɗi ba, kulillah, to kai ba da ansa, ce Allah ne ke hitar da, ke saukar da arziki daga sama. Ruwan sama da ke sauka, Allah ne ke saukar da su, kuma shi ke hitar da arzikin ƙasa, Allah ne. Ka gaya musu kulillahu. To sannan ka ce musu haƙiƙa wa inna, lalle ko dai mu musulmi waɗanda na yarda da Allahu ahad, Allah guda ne, la sharikala, bai da abokin haɗawa. Muka yarda da Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa. Muka yi imani da cewa Allah yana da wuta, yana da aljanna.
Kuma yana da rana ta ƙarshe, ranar tashin duniya, alƙiyama, ranar hisabi. Mu au iyakum, ko kuma ku da ba ku yarda da Allah guda ne ba, kun ce alloli da yawa na, sannan ba ku yarda akwai ranar hisabi ba, ranar sakamako. La'ala huda, lalle ɗayanmu ne aka shirya, ko dai mu bisa ga gaskiya, ko kuma ku a bisa ga gaskiya. To wane ne a bisa gaskiya? Bi ma'ana mu ne. Aw fi lalalin mubin, ko kuma ɗayanmu, ko dai mu ko ku, to guda a bisa gaskiya, guda kuma bisa ga ɓata yake. Ga dibi wannan tambaya fa, ga shi ga su aka yin ta, yana karanta musu wannan aya: ko dai mu da yarda da Allah guda, ko ku da na ce alloli da yawa, ko mu da na yarda da akwai kiyama da hisabi, ko ku da ba ku yarda ba, to la'alal huda, akwai ɗayan mu a bisa ga shari'a, aw fi lalalin mubin, ko kuma a cikin bata bayyananna. An sa musulmi ne a cikin shari'a, su ko suna cikin bata. To lokacin da annabi ya yi wannan tambaya, malamai suka ce lokacin akwai manyan-manyan Ƙurashawa. Daga cikin manyan-manyan Ƙurashawa, kama yadda Buhari ya hidda hadisi da kuma Musulmi ya hidda wannan hadisi daga Anas bin Malik, wannan lokaci akwai Abu Jahal yana tsaye aka ga muhawara. Abu Jahal, kuna jin Abu Jahal? To ga abin da Abu Jahal ya ce: Allahumma in kana hadha huwa alhaq, ya Allah, in dai wannan al'amari da Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa huwa alhaq, wannan addini in dai shi akan gaskiya, min indika, a wurinka, Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik, ya Allah, in wannan addini shine gaskiya a wurinka, ya Allah, fa amtir alaina hijaratan minas samaa, Allah ka sako muna ruwan duwatsu gwama-gwamai daga sama. Subhanallahi, ya yi wauta. Wai wanda ya ce Allah shirya da su su gane, sai ce ya Allah ka sauko muna ruwan duwatsu minas sama, daga sama, aw itina bi azabin alim, ya Allah ko kuma ka zo muna da azaba mai raɗaɗi, mugunya azaba. Kai, kahirci mugun abu na. Ai ba haka ya kamata ya addu'a. Me ya kamata ya ce? Allah, in wannan gaskiya ne, ka shirya da mu ka azamu. Amma don ƙin gaskiya da jahilci da ƙin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƙin musulunci, ya ce Allah, in dai wannan addini shine gaskiya, to Allah ka sako muna ruwan duwatsu daga sama, ko kuma ka zo muna da azaba mai raɗaɗi. Yana faɗin wannan magana, sai Allah maɗaukakin sarki sai ya saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya. Allah ya ce wa ma kana Allahu.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Na'am. Na'am.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Sai Allah ya saukar da wannan ayat. Allah ya ce A farkon ayat.
وما كان الله وإذ قال اللهم
Wa iz qala Allahumma, ya Muhammad, ka ambaci lokacin da sun ka ce, kaga ba a ce wane ya ce ba, hikimar Qur'ani. Wa iz qala Allahumma, a lokacin da suka ce ya Allah, in kana hadha huwa al, in wannan addini shine gaskiya, fa amdir alaina hijaratan minas sama, ya Allah ka saukan muna da duwatsu daga sama su halaka mu, aw itina bi azabin alim, ko kuma ya Allah ka zo muna da azaba mai raɗaɗi a halaka mu gaba ɗaya, ma'ana a sako muna ruwan wuta daga sama.
وإذ قالوا اللهم إن كان hijaratan bi azabin
Akwai azaba da ta wuta? Ko kuma a sako muna wasu ruwan zahi da za su narke mu daga sama. Allah ce to ka ambaci lokacin da sun ka faɗi wagga magana.
Na'am.
Sai Allah ya ce to shi Allah ya san abin da yake yi, kuma Allah mai rahama ne mai jin kai. Wa ma kana Allahu Liyu'adhibahum, Allah bai zamo ba domin ya azabtar da su, wa anta fihim, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi kana cikin su.
Liyu'adhibahum.
Allah bai darkake su alhali ga ka cikin su. Ai sun samu albarka, suna tare da rahama. Yadda Allah ya darkake mutanen Samudawa da Adawa da mutanen abin nan su Annabi Salih, su ne Samuda da Adawa da mutanen Annabi Lutu, to Allah ba zai yi haka ba, bai yi irin waga azaba wa anta fihin, kai kana cikin al'umman nan. Allah bai kihi kasan nan da su saboda albarka kana ciki.
Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum.
Sannan kuma bayan wucewar ka duniya, wa ma kana Allahu mu'adhibuhum, Allah bai zamo yana azabtar da su ba ko ba ka duniya, wa hum yastaghfirun, alhali suna astaghfirullah, suna istighfari, suna tuban ma Allah. Matsawa akwai masu tuban ma Allah, suna ta istighfari ga Allah. To don masu shirka da yaye yaye, to albarkar kaza aka ce kadangare ta ya sha mi ya sha ruwan kasko. Allah ba zai kihar da su ba alhali akwai masu istighfari. Ka san yau inda ba don wannan aya ba kan ai da an yi mi kai da an kihi. Amma akwai bayin Allah kullun masu wa Allah tuba, masu tashi cikin dare da cikin yini suna salloli, suna istighfari ga Allah. Don haka Allah ba zai halakar da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba irin halakar da an kawa Samudawa ko an kawa mutanen Ludu, saboda kowane karni ko wani zamani akwai waɗanga. An ba Abu Jahal ansa abin da ya roƙa, ansa ta hito. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce aya ta gaba.
Shan konan.
Eh, na nan ne inda
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Na'am, mahu cewa a halakarsuwa gaba ɗaya a ko a sako azaba daga sama, Allah ya ce kul, ka gaya musu.
La tus'aluna.
La tus'aluna, Allah bai tambayar ku, ba a tambayar ku.
Amma ajramna.
Amma a jaramna, daga sabonmu, zunuban da muka aikatawa, laihukanmu, ba a tsaye da ku a ce a tambayi ku zunubanmu. Allah bai tambaya wani zunubin wani. Wala nus'alu, mu ma ba a tambayan mu. Amma ta'amalun, daga abin da kuke aikatawa, saboda mi mun baranta ga aikin ku, babu mu babu aikin ku. To don mi ranar alkiyama za a ce ga mu, ya kun kai kaza, ya kun kai kaza? Yadda ba a tambaya ku namu aiki, sallar da muka yi da azumin da muka yi da kaɗaita Allah, ba a zo a yi muku tambayoyi a kansa. Ku ko kahircin da kuka yi mun baranta gare shi, ba a tambaye mu game da aikin ku. Kenan kowa za a tambaye shi ga aiki ne, kowa abin da ya aikata, kamar abin ga da Bahaushe ka cewa abin da ka shikka Shi za ka girba.
shi za ka girba.
Don haka duk aikin da ka aikata, to shi za haka sakamako ne. In bata ka aikata, sakamakon bata. In alkhairi ka aikata, sakamakon alkhairi. Allah samu aikata alkhairi. Mi a gaba.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم.
Ul, ka gaya musu, duk abin da kowa ka yi na rayuwar duniya, akwai rana ta ƙarshe, ranar alkiyama. Don nan ka zanna duniya, ka yi ta bin shaidan, ka yi ta kafirci, ka yi ta yadda ka so, ka ta addini, to ba a shi ka ci ka canye ba fa. Haka wanda yawa Allah da'a, ya bi Allah, ya ɗibi da'a, ba nan sakamako ne zai tsaya duniya ba. A'a, kul, ha gaya musu, ya jama'u bainana, Allah zai tara mu. Ya jama'u bainana rabbuna, ko ubangijinmu zai tara tsakaninmu ranar alkiyama, zai haɗa mu wuri guda, rana guda, wuri guda, makani guda, duk Allah zai tara mu. Shine yawmal qiyama, ranar hisabi, ranar alkiyama. Summa yaftah, sa'an nan Allah ya hukunci. Yaftahu ɗin nan ayya hukum, sa'an nan Allah ya hukunci. Akwai ranar gamuwa.
Ba nan duniya ya ce wai in gaskiya na ba a saukan musu mi, a da saukan musu mi. To a'a, ba nan take ba. A'a, Allah zai hukunci na alkiyama.
Na'am.
Saboda kun ga wato izgili ga addini ba yanzu an ka saba ba. Mai aza kai ga Qur'ani ya ce ya Allah, in suwa ne gaskiya suka yi, ka san ai mai ɓaro ta ko?
Mai aza Qur'ani.
Mai aza Qur'ani ga kai ya ce ya Allah, in suwa ne gaskiya suka yi, ahlus sunna, Allah ka kashe ni, ka yi min kaza. Wannan izgili ne, Allah na iya ƙyale shi domin me? Akwai ranar hisabi. Haka za ka ga wasu kasuwa suna tarance-rance, suna tarance-rancen ƙarya, ko wani ya zo wurin wa'azi ya yi tarance-rancen ƙarya. To ba nan take ba. Kul, ka gaya musu, ya jama'u bainana rabbuna, Allah zai tara mu, masu gaskiya da masu ƙarya duk akwai ranar haɗuwa, Allah zai tara. Summa yafta, sa'an nan Allah zai yi hukunci. Yafta ɗin ayya hukum, Allah zai yi hukunci.
Bainana bil
Bainana bil haqq, Allah zai hukunci tsakaninmu da gaskiya. Shine fayadkhulul mufiquna aljanna, masu gaskiya Allah ya sa su aljanna, wal mubtiluna nar, mabannata Allah ya kaɗa su wuta. Sai Allah ya wanga hukunci tabbas. Wa huwa al-fattahu, kai, wa huwa al-fattahu, shi Allah shine alhakimu, mai hukunci, hukunci zartacce wanda ba mai kau da shi, wanda ba mai gitta mai ba, wanda babu wani hukunci da za a ɗo hakawa bayanai, saɓanin hukuncin duniya da adda hukunci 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 hukunci. Ka zo ga kotu ka yi waccan, baka yadda baka yi waccan, waga ta ce ta yanke ma hukuncin kisa, a kashe ka, sai ka ɗau haka gaba, sai can wani ce a'a, ai yana da abin ga kaza, ai yana da uzuri kaza, kai ka a'a. Wa huwal fattahu, shi Allah shine mai hukunci zartacce, babu hukunci bayan hukunci ne. Al'alim, sannan kuma shine mai hukuntawa bisa ga sani, ai bi ma ya hakun, masani da abin da yake hukuntawa. Hukuncin ɗan adam sai ya nemi shaidu. To kamin ka hukunta mutum sai ka nemi shaidu, a baka bayani, ga dalili, ga abin da ya, ga abin da ya, sannan za ka dibi wani nassi ya ce ai mai wannan hukunci. To shi Allah al'alim, masani ne ga abin da an ka aikata, bai buƙata sai ya shaidu, sai ya mi, don masani ne ga duk abin da ka yi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara cewa kul
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ce kul, kuma ka ƙara tambayar su, aruni, ku sanar da ni, ina neman ku gaya min, bi ma'ana ku faɗa min, ku sanar da ni, alladhina alhaqtum bihi shurka, waɗannan allolin nan da kun ka riskasuwa ga Allah, kuka ce abin bauta ne tare da Allah, allolin da kun ka ce su ma kuna bauta musu tare da Allah. To ina tambayar ku, waɗannan allolin menene sun ka halitta? Menene matsayinsu? Suna iya magana? Suna iya kashewa? Suna iya rayawa? Ku kawo min su, ku sanar da ni irin aikan da sun ka yi. Ko sun halicci sama, ko sun halicci ƙasa, ko sun halicci mutane, ko itatuwa suna halicce su, ko suna halicci dabbobi. Ku nuna min halittarsu, abinda sun ka halitta. Kalla, Allah ce ina, wannan itikadi aƙida ce kawai ta ɓanna, ma'ana ba gaskiya ba ne, ba su halitta komi ba. Bal a'a, huwallahu, shi dai Allah al'aziz shi ne abin bauta na gaskiya, al'aziz kuma shi ne mabuwayi, ai algalibu ala amrihi, shi ne marinjayi akan al'amarinsa, babu wani abu wanda zai rinjaye shi. Alhakim, sannan kuma shi ne mai hikima wajen gudanar da halittarsa, babu wani wanda ya cincinta a hada da shi. Wannan ayat, akwai wata aya mai kama da ita wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce qul ara'aytum shuraka'akum.
قل أرأيتم شركاؤكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟
Na'am. Na'am.
أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه؟ بل إن يعد الظالمين بعضهم بعضا.
Na'am, Allah ya ce qul ara'aytum, ina tambaya ku, ku bani ansa, shin kun ga shuraka akum, waɗannan da kuke haɗawa da Allah, allazina tad'una min dunillahi, waɗannan da kuke bauta ma koma da bayan Allah, allolin nan da kuke bauta ma, aruni ma za khalaqu, ku gaya min mi sun ka halitta, halittar da sun ka yi, ku gwada min shi suna halicci sama, suna halicci ƙasa, suna halicci mutane, suna halicci aljannu, suna halicci itace, suna halicci ruwa, suna halicci tsuntsaye.
أم لهم شرك في السماوات.
Ma za khalaqu min al-ard, mi sun ka halitta daga ƙasa? Am lahum shirkun fis samawat, ko tare da su Allah ya halicci sama? Am atainakumul kitaba, shin ko a am am Atainahu kitab, atainahumul kitaba ko a'a?
آتيناهم كتابا. أم آتيناهم
Humul kitaba, am atainahum kitaban, ko mun ba su littahi?
Na'am.
Shi akwai littahi da gunki ya ba su wanda mun ka ba su? Wannan gumuka ne sun ga littahi na gunki kaza, gashi gashi, mun ba su littafai? Babu littahi gare su.
فهم على بينة
Wahum ala bayyinatin min, wanda suna bisa ga shari'a akai nai akwai shi. Allah ce bal Kai.
إن يعد الظالمين بعضهم
Wato azzalumai babu wani alkawali da sashin suke wa sashe illa gurura, face rudi kawai. Duk abin da sashe ke gaya ma sashe magana ce ta rudi wadda babu gaskiya a ciki. Allah ya kare mu. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Na'am.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa ma arsalnaka, kuma ba mu aika ka ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, illa kafatan linnasi, face ama shine gaba ɗaya, linnasi ga mutane, kowa da kowa na cikin manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mukallafai, kowa da kowa yana ciki. Abinda ake mukallaf, mai hankali, baligi, wanda kira ya isa gare shi ya zan mukallaf. To Allah ya aika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka fatan nasu, kowa duniya. Wasu manzanni ba haka suke ba. Akwai wanda an ka aika ga ƙasa guda, akwai wanda an ka aika ga wasu jama'a guda, akwai wanda an ka aika ga wasu ɗaiɗaiku ya faɗa musu. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu ka fatan linnasi, duk wanda yake bani Adamu ne, ɗan adam ne, wanda ya hito ya yi ƙarni bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu, to yana ciki har zuwa ranar tashin alkiyama, yana cikin kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka a wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wato hadisin da Jabir bin Abdullahi Hissuwa, cewa an bani abubuwa guda biyar wanda annabawan da na gabace ni ba a ba su su ba, amma ni biyar ɗin nan Allah ya dunkule su, ni ɗaya ba cikin manzannin Allah. Abu guda biyar. Na ɗaya, an taimaka min da bayar da tsoro ta wata guda. Annabi sallallahu alaihi duk inda zai kai jihadi ko yaƙi, ka tahiyar wata ɗaya sai Allah ya jefa tsoro ga wannan yankin. Bakin tahiyar wata guda sai Allah ya jefa musu tsoro da firgita. Sannan na biyu, an sanya min ƙasa ta zama masallaci, ta zama mai tsarki ga al'ummata, ɗahara ga al'ummata. Don haka al'ummata duk inda mutum sallah ta kama shi, to ya halasta ya yi sallah. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu duk ƙasa masallaci ce, kuma ɗuhuran abin tsarki ce.
Ma'ana baka samu ruwa ba sai ka yi taimama. Don haka annabi ya ce duk inda sallah ta riske mutum to yayi sallah nan. Banda wasu addinai, wasu addinai sai wurin da an hakeɓe nan za ka yi ibada, nan ɗaya za ka yi, duk inda ka yi bayan ƙasa ba ta yi ba. Sai ka shiga coci ɗin nan ko sai ka shiga majami'a ɗin nan, amma duk inda ka yi ibada ba nan ba to ba ta yi ba. Banda mu al'umman musulmi, duk inda sallah ta riske ka cikin duniya bayan ƙasa to ka yi sallah wannan wurin. In ma baka samu ruwa ba ka yi taimama, ta zan abu mai tsarki, mai tsarki, mai tsalhakewa. Ita ƙasar tsarki ce kuma ana kuma tsarki da ita. Na biyu kenan. Sannan na uku, manzon Allah ce an halasta min ganima. Annabawan da na gabata ba a halasta musu ganima ba, amma annabi an ba shi humusi daga cikin ganima. Uku kenan. Sannan na huɗu, manzon Allah ya ce wato an ba ni ceto gaba ɗaya, an ba ni ceto. Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu babban ceto ranar tashin alkiyama ga al'ummarsa. Wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Allah ce Allah zai baka ranar tashin alkiyama sai ka yarda. Yace izam in ko haka na to ba ɗaya daga cikin al'ummata wanda zai wanzu a cikin wuta, duk sai na ce ta yi bi iznillahi. Na biyar, manzon Allah ya ce sannan wa kana nabiyu, akwai wani annabi yaf'athu, ana aika shi ila qaumihi khasa, ga mutane ne kawai, zuwa ga mutane ne kawai. Wa bu'istu ila nasi amma, ni ko an aika ni zuwa ga mutane gaba ɗaya bai ɗai. Waɗanga abu biyar annabi Muhammad manzonmu sallallahu alaihi wasallam shi an ka ba su. To shine na Allah ya ce bashiran, kuma kana mai ba da bushara, duk wanda ya imani da kai yadda da Allah to zai shiga aljanna. Bushara faɗa mai ɗan aljanna ne duk wanda ya imani. Allah kashe mu bisa ga imani. Sannan wannan zira, kuma kana mai gargaɗi game da wuta ga wanda ya kauce ma ya kafirta, to shi ka akwai wuta. Allah ya kare mu. Walakin na akasaran nasi, sai dai mahi yawan mutane la ya alamuna, ba su han wannan ba. Waya quluna.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Waya quluna, kuma suna cewa mata hadhal wa'ad, wannan wa'adi na cewa alkiyama za ta tsayu, wai wace rana ce? Ka gaya muna ya Muhammad, a faɗa muna ranar da za a tashi alkiyama. Irin tu'annuti da suke yi, tambaya ta kulewa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah, in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne kai annabi da al'ummarka cewa alkiyama ga tsayuwa ta kai gaskiya ne, to a faɗa muna ranar ta da lokacinta domin mu shirya. Allah ya ce kul ka ga
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Qul lakum, ka gaya musu, lakum mi'adun, kuna da alkawali, akwai ranar zuwanta, an yi alkawali ne. Mi'ad, akwai alkawalin da Allah ya sanya na ranar nan ta alkiyama, tashin duniya, ranar da za a alkiyama, mi'adun, kuna da wannan alkawali, Allah ya yi alkawalin nan, kuma alkawalin nan gaskiya ne, ko ba wanda ya san alkawalin nan sai shi Allah. Amma kuma idan alkawalin nan miƙa da yaumin ko la tasta'khiruna anhu sa'atan, wannan iyaka alƙawalin nan da Allah ya yi wanda shi ɗaya ya san shi, to idan ya faru ba za ku samu jinkirin sa'a guda ba, awa guda, sa'a guda ba a jinkirtawa. Da ya faru alƙawalin nan da ya cika ya tabbata. Wala tastaqdimuna, kuma ba za ku gabata ba, ba za ku tahowa da wannan alƙawalin ba da sa'a guda sai ya tabbata. Ba ku iya gabato da shi sa'a guda, ko ba ku iya jinkirtar da shi sa'a guda. Ma'ana babu jinkiri ne sa'a guda, babu ragewar tahowa ta sa'a guda. Alƙawali ne tabbatacce yankakke, kuma Allah shi ya san shi. Wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول. يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Wannan raddi ne ga maganar su Abu Jahal, ba ɗazu an ambatai ba. To an kai kul su Abu Jahal su ne ra'asul shirk, ra'asul kufur. Duk ayoyin da an ka basuwa, to amma sai ya ce ma jama'a ta yi da shi da jama'a ta yi suka ce, suka haɗu wannan magana da Allah ya ba mu hikaya. Wa qala alladhina kafaru, waɗannan da na kafirci suka faɗa, ai min ahlul Makka na wancan zamanin, su Abu Jahal da mutane ne, sai suka ce lokacin da manzon Allah ya musu waɗancan tambayoyi, ya ba su waɗancan hujjoji na halittar sama da ƙasa da mi da mi, sai suka ce kai, lan nu'mina bi hadha alquran, kai mu lan har abada lan nu'mina, ba za mu yi imani bi hadha alquran, da wannan littafi qur'ani ba, mu har abada ba mu bi ne har abada. Lan ɗin nan ta korewa ce, wasu har abada in ji kafirai ba za mu yi imani da wanga qur'ani ba.
Wala billadhi bayna
To za su yi imani da wanda ya zo da shi? Sai suka ce wala billazi baina yadayhi, kai mu ba shi ba, kai ko littafan da aka gaba garai ba mu yadda da su ba. A taura ma, in ji Abu Jahal, ba mu yadda da ita ba. Kana ce muna aika min saukar da Qur'ani an aiko da attaura da Injila, to ko su mu ba mu yadda ba. Da ba marun kenan ko ba su yadda da Annabi Musa ba kenan, ba su yadda da Annabi Isa ba, ba su yadda da Annabi abin nan Musa ba, ba su yadda da Annabi Nuhu ba, ba su yadda da Annabi Dawuda ba, ba su yadda da Annabi Suleiman, duk annaba kenan ba su yadda da shi ba. Su Annabi Ibrahim, su Ibrahim wa Musa ko, to duk ba su yadda ba. Littafan da aka gaba ga Qur'ani suka ce wala billazi baina yadayhi, haka nan ba mu yi imani ba har abada, ba mu imani da littafan da na gabace shi, ai ka taurat, kamar attaura ita ma ba mu yadda da ita ba, ba Qur'anin ba, attauran ma tunda an ce an saukar da wani littafi sama, to shi ma ba mu yadda ba. Wal injil, haka nan ba mu yadda da injila ba. Kaga idan mutum ya yi zurfi cikin bata, sai idanu ne su rihe, rasa ma abin da zai waɗi. To lokacin da suka faɗi wannan, sai Allah ya ce walau tara, kai da za ka gani ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kai mai karatu ko kai mai saurare, walau tara, inda za ka gani, idh zalimuna, yayin da su azzalumai kafirai, su Abu Jahal masu haɗin wagga magana, mawqufuna inda rabbihim, kai inda za a gwada ma lokacin da suke tsaye gaba ga ubangijin su ranar alkiyama, da kaga abin hirgita, da kaga abin tausayi.
idh zalimuna,
Lokacin nan da yarji'u ba'duhum ila ba'al lokacin da sashin mabiya da waɗanda ake biya suke musanyen magana, waɗanga su haɗa ma waɗanga, waɗanga su haɗa ma waɗanga gaban Allah, inda za ka ga wannan, da ka ga abin tausayi da abin hirgita.
yarji'u ba'dhum alqawl,
Ƙaula ko haka shi ko ba'du ila alqaul yaqulu alladhina stul'ifu, waɗannan da an mabiya su ne atba'u masu rauni, mabiya su Abu Jahal, suna cewa lillazina stakbaru, ga waɗannan da suke manya masu girma shugabanni, suna cewa laula antun, kaiwa ne kai su Abu Jahal, wallahi ba don ku ba da kun ka hana muna yin imani da gaskiya a duniya kamin mu zo nan, lakunna mu'minina, wallahi da mun zama masu imani, da ba mu shiga cikin wannan kaskanci ba.
yarji'u
Kun cuce mu, kun ci amanan mu, kun ɗau haƙƙin mu, inda ba ku ba duniya wallahi da mun bi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna halaka mu, don haka kun zalunce mu. To wannan kaɗan ne wagga ayar da mun ka ɗauko, mun faɗo ƙissar maganganun mabiya da su waɗanda aka bi. Ayoyin da na gaba za mu shiga, za mu ji musanyen magana irin yadda za su yi muhawara gaban Allah ranar tashi alkiyama, su la'anci juna.
Ƙarshe kuma dukkansu da mabiya da waɗanda an ka bi duk Allah ya zuba su ta. Allah ya kare mu. To kuma gashi lokaci yayi, insha Allah za mu takaita a wannan aya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, abubuwan da mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Ya Allah ya sa mu gama lahiya. Allah ka ba mu lada abin da muka karanta. Allah ka zannar da wannan ƙasa ta mu lahiya, ka zaunar da garuruwan mu da gidajen mu lahiya. Allah kai muna albarka, ka wa zuriyar mu albarka. Idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu kare muna musulmi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.